Wannan shi ke nuna maka ƙarfin 'yan uwantaka ta addini. Watan a can baya an yi lokacin da ɗan uwa na jini baya gado sai ɗan uwa na addini. Ɗan uwa na jini baya gado, ɗan uwa na addini ke gado. Daga baya sai ya koma ɗan uwa na jini na addini ke gado. Ba a taɓa lokacin da ɗan uwa da da yanzu babu lokacin da ɗan uwa na jini ke gado in ba addinin ku ɗaya ba. Wannan shine alaƙar mu, alaƙar ka da wane maƙwabcinka, alaƙar ka da wane ɗan Cana da baka taɓa gani ba musulmi, ta fi ƙarfi akan alaƙar ka da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya in ba musulmi ba ne. In ba musulmi ba ne, ba ku da alaƙa tsakanin. Don shi da aka zo yaƙin Badar, Mus'ab bin Umair ya zo yaƙin Badar, sai 'yan uwa, ɗan uwa ne shi kuma ya fito cikin kafirai mushrikan Makka. Da aka zo aka kama shi, sai ɗan uwa ne Mus'ab bin Umair sai ya ce ma wanda ya kama shi, "Shudda alaihi yadaka, kama shi da ƙarfi, fa inna ummuhu zatu mata'in, mahaifiya ta mai kuɗi ce."